Watanni suna ci gaba da shuɗewa, inda suke tafiyar mana da damar mining Pi coins a kan rabo mai gwaɓi. Yau ma kamar kullum, a kowane farkon sabon wata base mining rate yana raguwa, amma yanayin yawan raguwar nasa yana ta'allaka ne da abubuwan da ya baro a watan da ya gabace shi. Abubuwan su ne kamar yanayin tuttuɗowar sabbin pioneers cikin mining Pi, sai yanayin raguwar active miners da ƙaruwarsu a cikin community, sai yanayin abin da ya saura a kason Pi ɗin da aka ware wa community domin su yi mining ɗin shi da sauransu. To idan ya zamana an samu ƙaruwar masu mining Pi da yawa, to wannan shi yake alamta za a yi halving mai girma a sabon wata da zai kama. Idan kuma an samu akasin hakan, to sakamakon akasin hakan ne zai biyo baya. Watan da ya gabata na September mun bar base rate a kan 0.0155 per hour, ma'ana abin da kowa a cikin masu mining Pi a duka faɗin duniya kenan za su iya samu a duk awa ɗaya yanzu a watan da muka gabata na September shine 0.0155 per hour. Tun da awa 24 muke da su a kowace rana, sai mu ce awa 24 nan sau 0.0155 shine za mu samu 0.372 a duk rana ɗaya kenan, za mu sami 0.372 na Pi. Kun ga Pi ɗin ko rabi ba a iya samu, amma yana wuce kwata. Kuma wannan haka yake akan kowa. Shin mining ɗinka ka faro shi ne tun shekara 3 da ya gabata, ko kuma a yau ka fara mining? Shin kana da referrals wanda suka kai 1,000 a ƙarƙashin ka, ko kuma baka da kowa? Ko wane ne kai, idan kana mining a yanzu, abin da za ka iya samu, ko na ce muka samu a watan da ya gabata na September, shine 0.0155 per hour. Na san wani zai mamaki ya tambaya cewa amma me yasa shi Pi ɗinsa da yake samu kullum yana haura sama da guda ɗaya, kuma a cikin wanda yake tare da su suma suna fin shi samun Pi a rana? Sai na ce maka i, haka lamarin yake. Bugu da ƙari ma, akwai lokacin da take kasancewa ma idan kana da referral a ƙarƙashinka, idan suna mining da yawa, aƙalla ka samu Pi guda 50, 40, 30, 20, 10 duk rana ɗaya. Ya danganta. Inda gizo yake saƙar shi ne, yawancinmu muna la'akari da adadin Pi ɗin da suke homepage ɗinmu ne, kuma bayan gaibu suke a wajenmu. Don haka domin sanin zahirin yadda al'amari ke kasancewa na ƙaruwar base rate, ku duba transferable balance. A nan za ku ga adadin ƙaruwarsa ya bambanta da adadin ƙaruwar da yake a homepage ɗinmu. A nan ne za mu tabbatar da cewa eh, tabbas lalle samun Pi guda ɗaya a yanzu ya fara zama jan aiki. Aƙalla idan kana da Pi guda 20 a transferable balance, to aƙalla sai ka yi kwana kusan guda 2 ko kwana 3 kafin ya dawo Pi guda 21, ma'ana kafin guda ɗaya ya ƙaru a wajen. Shi ne yanzu a ƙiyasin da ake, ana samun Pi guda 10 a kowane wata, wanda kuma kar mu yi tsammanin watannin da za su zo a nan gaba za mu ci gaba da samun Pi ɗin da suka danganci guda 10 ko fiye da haka, a'a, sai dai su yi ƙasa da haka. Sannan idan muna tutiya cewa bayan Pi ɗin da muke da shi a cikin transferable balance, ai muna da wasu a cikin Amber Pi balance da sauransu. Kar mu je mu saki jiki mu rabu da su sakamakon mun ce muna da wani a Amber Pi balance, saboda abin tambayar shine, wane ne ya sanar da mu cewa ranar da za a fara ɗibar Pi ɗin da suke cikin Amber Pi balance a kawo su cikin transferable balance? Kun san ba mu da wannan amsa. Sannan ga waɗanda suka riga da suka yi migration a yanzu aka sanya musu Pi ɗinsu a wallet, shin wane ne ya sanar da su ga ranar da za a ƙara yi musu migration a karo na biyu, ma'ana a ƙara ɗibar Pi ɗinsu da suka tara a transfer balance a kai su mainnet? Na san wannan ba babu amsar wannan tambayar. Wanda kuma afkuwar waɗannan al'amura guda biyu, kar mu yi tunanin zuwansu a cikin ƙididdigaggun watanni masu zuwa. Abin da za mu lura shi ne, shin yaushe ne za a kammala KYC na dukkanin pioneers, sannan su migration, daga bisani a dawo a sake waiwayar waɗanda suka riga da aka yi musu migration a karon farko, a sake musu migration ɗin automatically? Don haka duk wanda Allah ya ci da shi Pi ɗinsa suka shiga mainnet, to gode wa Allah, sannan ya yi taka tsantsan da Pi ɗin da Allah ya hore shi da shi.
Wanda a nan nake taya ku murna da fatan alkhairi bisa mining Pi. Ina farin cikin kasance ku tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV.